Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har kullum sunana Ali Y Dan Kano, sarkin waƙar Dokajin Toto kuma ciyaman na Dan Kano Multimedia. Alhamdulillah, yau Allah ya haɗa ni da Mu'azzam M Sarewa, wanda yake jigo ne kuma jagora a cikin wannan kamfani namu na Ɗan Kano Multimedia. Sannan muna ƙara jinjina da godiya a gare shi da irin gudunmawa da goyon baya da yake bamu da shi da jama'arsa gabaki ɗaya. Wannan in kuka gan shi kun ga Ɗan Kano Multimedia, domin shi ne ƙashin bayan Ɗan Kano Multimedia. Yau gashi Allah ya haɗa mu a gida, a garinmu, a karkaranmu, wanda in Allah ya yarda muna kira ga mutane wanda za mu gaya musu cewa irin gwagwarmayan da muka yi tun daga farko har zuwa yanzu sai an yi haƙuri. Muna gwagwarmaya, muna gwagwarmaya, muna kan yi. Sannan kuma ga ni ga Mu'azzam M Sarewa. Mu'azzam M Sarewa, shin ko za ka ɗan gaya wa masoya irin gwagwarmayar da muka ɗan sha a wannan kamfani?
Eh kam, zan ɗan taɓa wani abu.
To, masha Allah, masoya suna jin ka.
Jama'a, assalamu alaikum. Na kowa fata alkhairi da fatan kowa yana nan lafiya. So wannan kamfani mun fara rainon shi tun 2016. Muna ta yi, muna ta yi, muna ta yi, yau muna kam 2026. Hawa Shekara 10 kenan.
Shekara 10 kenan.
To alhamdulillahi muna ganin ci gaba. Abin da ya fara kawo mana ci gaba a cikin wannan kamfani namu shine jajircewa da kuma haƙuri. Ƙalubale na rayuwa babu irin wanda ba mu fuskanta ba a cikin wannan kamfani. Ba a cewa komai. Amma ɗaya daga cikin irin ƙalubalen da muka fuskanta ƙanana zan iya gaya muku guda ɗaya. Ko don masu tasowa, masu rainon kamfanunuwa nasu su ci gaba da yin haƙuri kamar yadda muka kai wannan matakin namu mu ma, su ma Allah ya kai su. To alhamdulillah ba na taɓa mantawa wani lokaci a cikin kamfaninmu muna yin waƙa. Akwai wani ɗan siyasa da ya samu waƙa a nan jihar Kano. Shi da kansa ya ce ya za a yi mu ƙirƙirar mai waƙa domin mu wallafa ta duniya ta san shi domin tallata shi a matsayinsa na ɗan majalisa na tarayya. So alhamdulillahi mun je kamar yadda ake haɗa kuɗi kuɗi a tafi studio. Mun je mun samu wannan kuɗaɗen. Wani a cikinmu sana'ar da yake yi titi, a bakin titi yake tsayawa yana ɗaga kek yana saidawa. Wani a cikinmu sana'ar da yake yi ice wanda ake yi a daji shi yake zuwa ya yo sassabe in ya bushe ya saida. Wani a cikinmu yana saida pure water ne a kasuwanni kenan, irin ƙananan kasuwanni na ƙauye. To alhamdulillah a haka muka samu kowa da irin 'yan kasuwarsa muka tara kuɗin nan a cikin sati 2 Allah ya taimake mu muka tafi studio. Ɗan abincin da za mu ci sai dai muka haƙura da shi a studio. Muka je muka tsara waƙan mu, dama muna yi a hankali a hankali har muka gama ta. To muka je studio, mai studio ya ce zai ansa naira 8,000. Muka ce a'a, za mu ba shi 6,000. Muka daddale a 6,000, ya yi haƙuri ya amsa. Mu mu biyar ne. A cikin waƙan nan kowa yana da baiti biyu. To alhamdulillah mun yi waƙan nan har Allah ya sa muka kai dare a can. Tunda mu a ƙauye muke kuma su a cikin gari suke. Mun kammala wannan waƙar da lillahi wa rasulihi muna jin yunwa. 'Yan kuɗaɗen da suke hannunmu ba za su isa su kai mu gida ba. Shin haƙura za mu yi mu hau mashin mu dawo gida ko kuma abin da yake damun mu a cikin mu za mu magance? To mutane suka yanke shawara kawai mu ci abinci saboda shi ne a gaba. Muka samu abinci muka ci, ba mu da ko kwabo. Mun tashi ba mu da ko sisi. Bayan mun fito daga studio mun ansi waƙan mu, mun taho muna ta ɗauki wannan ya ji, wannan ya ji, wannan ya ji, aka tsuge da ruwa. Mu ba gari gaba namu ba kuma ba mu san kowa ba. To dare ya yi kuma kowa ya shiga, masu kasuwanni sun tattafi gida, wasu sun shiga shagon sun kwanta. Haka muka biyo tsawon titi tun daga cikin Jambulo muka taho. Ba na mantawa wani studio muka je na Isa Bullet can bus stop ƙarshen Jambulo. Muka taho muna ta tahowa, muna ta tahowa, muna ta tahowa, mu ne muka zo har ƙofar ruwa. Bayan mun zo ƙofar ruwa muka ɗau hanya, duk mai mashin ɗin da za mu ce taimaka mana sai ya ce a'a, tsoron me yake ji, kamar gari ba lafiya, yana ganin cewar kamar cutar shi zamuyi. Mu ne dai muka yi ta tahowa, muka yi ta tahowa har zuwa Dawanau. Tun daga Jambulo har zuwa Dawanau a ƙasa. To alhamdulillahi a yanzu Allah yana kawo mana ci gaba. Da haka ina mai ba wa mutane shawara da kuma masu ƙananan kamfanonuwa masu tasowa, don Allah haƙuri shine komai a rayuwa. Haƙuri shine komai. Wannan ɗan kaɗan na gutsuro muku a ciki. Ga mai kamfanin wannan kuma shine mai kamfanin.
Masha Allah, Mu'azzam M Sarewa, wannan abubuwan sun faru kuma sun wuce. Mun sha wannan ƙalubalen da gwagwarmaya iri daban-daban a cikin wannan kamfani namu.
Haƙuri ne, dan da yawancin mu taimakawa juna muke, mu haɗa mu tashi kanmu, ba wanda ya ji ba wanda ya gani, kuma Allah ya da haka za mu ci gaba da tafiya. Wannan shawara ta Mu'azzam M Sarewa da ya ba matasa masu tasowa, ƙananu, masu ƙananun kamfaninnika, Allah sai an yi haƙuri, a jajirce, a yi haƙuri, in Allah ya da nasara tana nan zuwa. Kar ku manta, daga kamfanin Ɗan Kano Multimedia. Idan ba ku yi subscribe na YouTube channel namu ba, ku tafi ku yi subscribe mai suna Aliyu Ɗan Kano TV. Insha Allah za ku gan mu, ku danna mana ƙararrawa domin jin daɗin kawo muku abubuwan da muke yi na ci gaba.